A gida ɗaya, babi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna fitowa suka nufi Yaya Mahmud da bebin ga hannu. Bai ko kalli bebin ba ya ce, "Ina matata? Ya jikinta? Wani hali take?" Doctor na ƙoƙarin mishi magana yayi saurin danna kai a labour room ɗin. Kawai Khadija sai dai ganinsa tayi ya faɗo ɗakin kamar daga sama. Tashi tsaye tayi tana kallon sa. Ya saki ajiyar zuciya ya rungume ta a jikinsa. Kafin ya ce, "Alhamdulillah my Khadi, tunda na ganki normal. Sannu kin ji? Kin biya ni my Khadi. Faɗa min yanzu baki jin wani gurin na miki ciwo?" Tana ƙara shigewa jikinsa tace, "A'a yaya, amma ɗazun na ci wuya wallahi. Dama haka ake wahala gurin haihuwa? Ni dai ba zan kuma ba gaskiya." Yana dariya ya ce, "Haba Mrs. Mahmud, yaya da sarewa haka daga yin haihuwa guda? Ni da nake so ki haifa min yara 12 ma." "Tab yaya, ba dai ni ba kau." Yana jan hancinta ya ce, "Da ke kuwa, saboda kin san ni sharp shooter ne. Kafin ki yi 40 na sake baki ajiyar wani bebin." Ɗan zaro ido tayi haɗe da cewa, "Ai ni ba za mu kuma yin wannan abun ba. Yanzu kaga bebin?" Ta faɗa tana canza topic ɗin. Yana shafa bayanta ya ce, "Ai ban ma gani ba. Ban ma san meye kika haifa ba. Duk haushi suka bani. Suna ta ɗokin wani baby. Ba ta lafiyar ki suke ba." Limshe ido tayi. Bata taɓa zaton son da Yaya Mahmud ke mata ya kai hakan ba. Ƙoƙarin magana take yi ta ji salatin Hajiya na cewa, "Me zan gani ni hakima? Da jegon Mahmud zaka zo kana taɓa ta?" Saurin sakinta yayi cike da basarwa. Khadija kuma cike da kunya ta zauna gefen bed ɗin, kanta a ƙasa. Hajiya ta ja tsaki haɗe da cewa, "Ni da kai ne wallahi. Ke kuma da jegon kike yadda yana taɓa ki? Wato kin manta wahalar haihuwa ko?" Khadija a ranta tace, "Ta yaya zan manta kuwa?" Miƙa mishi yarinyar aka yi. Yana murmushi yana ta kallonta saboda ganin yadda take mugun kama da shi. Ya sumbaci goshinta da lips ɗinta, ya fara tofa mata addu'a. Doctor ta dubi Hajiya tace, "Mama, a bata wani abu ta ci, za mu yi mata allurar bacci, ta sha magani ta kwanta." Hajiya tace, "To shikenan, mu je ɗakin." Bayan Khadija ta sha tea mai kauri, Yaya Mahmud ya fita ya siyo mata kaji gasassu a nan kusa. Hajiya ta sa ta gaba akan ta ci ta ƙoshi, ba a son mai jego na zama da yunwa. Haka Khadija ta dinga cin naman har ya gundure ta. Aka ɗaura mata drip da mata allurai. Dandanan bacci yayi awon gaba da ita. Sai a sannan Yaya Mahmud ya fita yayi sallar magrib, yayin da Hajiya da Asabe mai aiki aka bari tare da Khadija. Mama Jummai na gida za su kawo ruwan zafi a yi wa baby wanka. Sai suka yo abincin dare. Hajiya ta kira Mama Rabi ta sanar mata. Uban gayyar kuwa da kansa ya sanar wa su Nura da Muhsin, Tahir har da Abdallah da ke school da dai sauransu. Sai gashi kafin isha'i ɗakin cike yake da dangi da ƴan uwa. Yaran amaren kuwa su shida suna a tabarma guda suna ta shewa. Ummi da Hafsat da Khairat cikunansu har sun fito. Zee da Naja su ne yanzu suke a kan laulayi. Maryam dai ce shiru har yanzu. Babu shiri Hajiya ta ba su waje saboda su sake da yawa. Khadija sai ƙarfe 9 na dare ta tashi daga bacci. A nan suka fara mata sannu da barka kafin suka fara mata shegantaka, wai watan ta 9 cif ta haihu. Khadija na murmushi tace, "Ai babu komai. Ummi da Hafsat da Khairat su ma ai hakan za su yi. Fatan mu ka haihu rana ɗaya ma." Duk suka yi dariya suna cewa da kuwa an ga ruguntsumi a gida ɗaya. Duk suka saka dariya. Hakan yayi daidai da shigowar Nura da Tahir a cikin room ɗin. Babu kunya Nura ya tsugunna a gaban Zee yana taɓa gefen wuyanta. Ajiyar zuciya ya saki saboda jin babu zafi a jikinta. Yana wani binta da kallo. "My sugar baby, ya jikinki?" Sai da ta wani langaɓa kai sannan ta ce, "Da sauƙi, yanzu tuwo miyan kuka zan ci." Zee ta, bebin namu na baki wahala. Na saka Umma ta miki har an gama. Har an gama. Daga nan sai mu wuce mu karɓa mu tafi gida ko? Tana murmushi ta ce, "Eh." Ɗago kansa yayi ya ga duk suna ta kallon su, yayin da Tahir ke zaune kusa da Ummi da bebin a hannunsa. Ɗaga gira Nura yayi haɗe da cewa, "Malamai, wannan kallon fa?" Hafsat na murmushi tace, "A'a yaya Nura, da idanunmu sai mu ƙi kallon kowa?" Lallai Hafsat, Yusuf ya iya kiwo.
Tunda gashi kina magana haka. Duk suka saka dariya. Ummi kuwa magana suke ƙasa-ƙasa yadda babu mai jin su. Ita dai Khadija na ta murmushi, tana zaune kan bed ta jingina bayanta da filo. Tashi tsaye Nura yayi yana cewa Tahir, "Bani abun ganin na gani." Masha Allah, ya faɗa yana kallon bebin bayan ya karɓe ta. Kallon Khadija yayi ya ce, "Congratulations, Mrs. Mahmud. Allah ya raya mana baby. Abokina yana ina?" Ya je gida ya dawo, cewar Khadija tana murmushi. Kafin ta yi magana Yaya Kamal da Yaya Yusuf sun shigo cikin room ɗin. Hafsat tuni ta jefe shi da wani kalar smile. Kasa ɗauke idanuwansa yayi a kanta. Amsa gaisuwar da Khadija ke mishi yayi. Ya karɓi bebin hannun Yaya Nura. Sai da ya gama yi mata addu'a ya ba wa Yaya Kamal, da shi ma hankalinsa na gun Maryam, saboda ya lura tana cikin damuwa. Ko dan saboda ta ga kowa na da ciki ita banda ita. Duk suna a cikin room ɗin sai ga Yaya Kabir da Yaya Hakim da Yaya Mahmud duk sun shigo. Babu kunya Yaya Mahmud ya zauna kusa da Khadija, ya kama hannunta guda yana cewa, "Mai Khadi, ya jikin naki?" Gaba ɗaya kasa cewa komai Khadija ta yi saboda kunya, gashi ana ta kallon su. Wata dariyar shaƙiyanci Yaya Nura yayi kafin ya ce, "Abokina, kana yadda kake so wallahi." Juyowa yayi ya kalle sa, ya banko mishi harara haɗe da cewa, "Me yafi raina? Babu abokina, Allah ya bar ƙauna. Ya maganar yarinyar nan da kake shirin sake aura?" Wani uban tari ya sarƙe Khadija. Yaya Mahmud na murmushi ya ce, "Ko dai wacce kake shirin aura? Ni ai mijin mace ɗaya ne insha Allah, ga ta a gabana." Yana murza hannunta ya ce, "Barni da shi Mai Khadi, so yake ya tayar miki da hankali. Ina da ke wa zan kalla?" A raina na ce hmm. Sosai babu laifi Yaya Mahmud ya saki jiki aka sha fira da 'yan ƙannen nashi da mazajen nasu. Sai ƙarfe 10 na dare duk suka tashi da niyyar gobe matan su za su dawo zaman barka. Suna fitowa yayi saurin rungumo ta jikinsa ya ce, "Mai Khadi, kin ga Hajiyarki na son maida ni gwauron ƙarfi da yaji ko? Kayi haƙuri, ai muna tare ko? Hmm, Mai Khadi, gida fa tace zaki koma. Ni dai sai dai mu tare a can mu duka, saboda ba zan iya jurewa ba gaskiya. Na saba da ke nake komai, sai yanzu Hajiya za ta raba mu." Saurin sakinta yayi ya tashi tsaye. Hakan yayi daidai da shigowar Hajiya cikin ɗakin. Dan basarwa yayi saboda kar ta zarge shi. Kallon ta yayi ya ce, "Hajiya, ni zan wuce. Me kuke da buƙata ne?" Hajiya tace, "Babu komai, Allah ya ba mu alkhairi." Ba dan ya so ba ya fice yana kallon Khadija. Ita ma kanta sai ta ji babu daɗi. Ko da suka kwanta sai juye-juye take yi. Hajiya na jin ta. A ranta tace, gara da ban matsa ba, kar yaran nan su mallaki juna. Dubi gaba ɗaya da basa tare yadda Khadija ke yi. Kukan bebin ya sa Hajiya ta tashi, tana cewa Khadija, "Tashi ki daure ki bata mama ta sha. Na ga baki fara bata ba tun ɗazun." Tashi zaune Khadija ta yi, ta gyara zamanta, ta zuge zip na rigarta. Hajiya ta miƙo ruwa da wata roba ta ce, "Wanke ciki ki yi addu'a sai ki bata." Lokacin da Khadija ta ji ta fara tsotsa, sai da ta rintsa idanuwanta saboda zafi. Hajiya na cewa, "Sannu, zai daina zafin a hankali." Ita kuwa bebin sai ƙara zuƙan maman take yi. Suna a haka wayar Khadija ta yi ringing. Kasa ɗagawa ta yi saboda ganin Yaya Mahmud ne. Hajiya na lura da hakan sai ta shige toilet kawai saboda dare yayi. Yaya Mahmud kuwa kasa bacci yayi shimfiɗarsa. Ya saba tare suke kwana duk da tsufan cikin, su yi wankansu a tare. Lokacin da ta ɗaga wayar sai da ya saki ajiyar zuciya. Khadija ta saka mishi kukan shagwaɓa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Menene Mai Khadi?" Mai Khadi cikin turo baki ta ce, "Ba wannan bebin taka bace ba ke sha min mama, sai zafi nake ji." "Sorry Mai Khadi, zai daina zafin. Amma ni idan ina sha me yasa ba a min rowa? Sai baby na. Ni dai Hajiya na nan fa. Nayi shiru, ba kya so?" "Eh mana." "Me yasa baka yi bacci ba?" "Saboda baki kusa da ni Mai Khadi. Sai dai na sha maganin bacci saboda kada na yi ciwon kai. Ni ma fa yaya na kasa baccin wallahi, sai kai nake ta tunawa." "Allah Mai Khadi na?" "Eh mana." "To idan na zo da safe meye zaki bani?" "Yaya na kenan. Zan maka two hot kisses." Yana lumshe ido ya ce, "Da me kuma?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai sun yi ko? Ni dai gaskiya ba su yi min ba Mai Khadi." Ya faɗa yana kwaikwayon muryarta.
Bata san lokacin da tayi murmushi ba. Ta ma manta da wani zafin mama da bebin take zuƙa. Murya can ƙasa ya ce, "I love you." Tana murmushi tace, "I love you too, Habibi na. Ka sha maganin baccin ka kwanta. Ga Hajiya nan zata fito daga toilet." Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Hajiya ta fito ta karɓi bebin suka kwanta. Washe gari bayan sun gama breakfast, Asabe ta goya bebin, aka basu sallama. Hajiya ta fice da kaya a hannunta ita da Asabe. Yaya Mahmud na ganin su yayi saurin shigewa room ɗin ba tare da sun gan shi ba. Khadija na ƙoƙarin saka hijab ya shigo, da sauri ta nufe sa ta faɗa jikinsa tana murmushi. Rungume ta yayi ya ce, "My Khadi, jegon ya karɓe ki kamar ba ke ba. Yanzu ina alƙawarin mu?" Tana sunna kanta a ƙirjinta tace, "Ai ban ce na yi ba ko? Kin ma isa yarinya? Allah ki bani hot kisses ɗina." Ɗago kanta tayi daga jikinsa, ya rufe mata baki da nashi bakin, sai da yayi mai isarsa tukun ya sake ta. Suka fito daga cikin ɗakin. A bakin ƙofa suka yi clash da Hajiya. Tace, "Khadija, mu tafi gida kin ji?" Yana murmushi ya ce, "Ni fa Hajiya?" Hararsa tayi tayi gaba abinta. Bayan sun koma gida, Anti Baraka ƙanwar Anti ta yi wa Khadija wanka na usuli, ta gasa ta sosai da sosai. Sai gashi har bacci Khadija ta yi bayan ta fito daga wankan. Daga ƙarfe 11 zuwa 12 gidan ya cika da dangi da ƴan uwa, ana ta karɓan barka. Khadija kuwa sai dai su yi waya da Yaya Mahmud kawai saboda babu damar haɗuwa saboda mutane. Gefe guda kuma su Bilkisu da Salim da Abdallah sai murna suke yi sun yi ƴa. Saboda shima Abdallah yau ya iso, sai bayan an yi suna zai koma school. Su Hafsat da su Ummi kuwa majalisar su daban, suna arerewa. Suna arerewa. Su ci wannan su ci wancan saboda yaran cikunnan da ke gare su. Ko kuma wata ta kira mijinta ta ce kaza da kaza take so, ya kuwa aiko mata da su duka. Haka aka ci gaba da zaman jegon. Yaya Mahmud da sun samu sarari sai su sha romancing ɗin juna ko kuma su yi magana ta waya ko ta chat. Da haka har gobe take suna. Washe gari ƴa ta ci sunan Inno, Fatima Zara. Kowa ya dinga kiranta da Zara. Masha Allah, Khadija ta sha makeup na zamani. An mata ɗaurin ɗankwalin da ya ƙara wa fuskar ta kyau. Tana sanye da maroon ɗin doguwar rigar shadda gizina a jikinta. Yaya Mahmud ya kira ta a waya ya ce su fito ita da bebin za a musu fotuna na suna. Lokacin da ta fito ta gan shi sanye da shadda irin ta jikinta. Ta yi murmushi, ya iso yana karɓan bebin. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "My Khadi, kin yi kyau. Kin yi kyau har na ji kishin mai foton. Kala uku zai yi mana su ya isa saboda bana so ya yi ta ganin ki." Da to ta amsa saboda ta san sa akan kishi idonsa rufewa yake yi. Kala uku aka yi ta sallame shi ya ce ta koma ciki. Sun ida pics ɗin da iPhone kawai. Raguna manya uku aka yanka wa Khadija. Yaya Mahmud kuwa sai da suka yi walima tasu ta abokansu. Gurin ƙarfe 4 na yamma mai DJ ya iso ya fara sakin kiɗa. Tuni Bilkisu da Salim suka fara cashewa. Yayin da su Hafsat duk suka fito gurin. Khadija na ƙoƙarin fitowa zuwa gurin saboda ta canza kaya. Tana sanye da wani haɗaɗɗen tsadadden leshi, an mata ɗaurin ɗankwali mai ma'ana. Mai ma'ana. Ƙamshin turaren wata hamshaƙiyar mace ta ji. Suna haɗa ido da ita ta sakar mata murmushi. Khadija ta ce, "Sannunki da zuwa." Murmushi ta yi tana riƙe da hannun wata fine baby. Ta ce, "Sunana Sumayya." Khadija na dariya ta ce, "Ko dai Sumin Safana ce?" Sumayya na murmushi ta ce, "A gun mijinki kika ji wannan sunan?" Khadija ta ce, "Ƙwarai kuwa. Shigo ciki don Allah." Har kan bed Sumayya ta zauna. Dandanan Khadija ta saka aka cika gabanta da abinciccika, lemu da ruwa da snacks kawai ta ci. Suka yi musayar contact. Kafin ta ba wa Khadija ƙatuwar leda mai ɗauke da kayan baby da turmin atamfa, ta aza mata 50K inji Safana. Ni kuwa na ce ka ga harkan girma. Bayan tafiyar Sumayya, Khadija ta ci gaba da tarban baƙi saboda babu damar zuwa gurin DJ ko baƙin Yaya Mahmud sun ma ishe ta. Da haka taro ya tashi lafiya, mai jego ta samu gift ita da bebin tamkar babu gobe. Bayan kwana 40, alhamdulillah. Yau kwanan su Khadija 45 da haihuwa, a yau za ta koma ɗakinta saboda uban gayyar har ya yi fushi. 2 days bai zo gidan ba. Hajiya na ta faɗa sai Khadija ta yi kwana 50 tukun za ta koma.
Sai da Mama Jummai da Anty da su Abba suka saka baki tukun. Ita kanta Khadijar gurin mijinta take so, duk da yanzu wani tsoron sa ma take yi saboda an jima ba a haɗu ba. Bayan sun gama shirya komai da komai nasu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.